نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kunkumawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharhu Sunna na al-Imam Abu Muhammad Al-Barbahari rahmatullahi alaihi. Wannan shi ne darasinmu na 51 a yau, kuma muna daren 25 ne ko ga watan Safar, hijira tana da shekara 1445, wanda yake daidai da 9 ga watan 9, miladiya 2023. Idan ba manta ba, ga wanda suke da nuska ta Sheikh Salih Al-Fauzan, shahi na 204, 402 za mu tashi. Barbahari ya ce, faman qaddama Aba Bakrin. Wannan ita ce gabar da muka kwana a kai. Gabar da za mu tashi 403. Wa man qala al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu faqad kharaja min al-irja'i awwalihi wa akhirih. Barbahari bai gushe ba yana ba mu ma'aunai wanda ake auna mutum da su, wanda idan ya cika su ya kuɓuta daga waɗansu nau'uka na bid'o'i. Shine Barbahari sai ya ce, wa man qala, duk mutumin da kaji ya ce al-imanu, shi imani, qaulun, magana ce da ake faɗa akan a cikin zuciya da kuma halshe. Idan aka ce qaulun wa amalun, magana ne, zance ne da aiki. Magabata, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake bayani, yake cewa za ga magabata daga cikin ahlus sunna in suka zo bayanin imani, wurin sukan kawo guda lafazi guda uku, su ce qaulun wa amalun wa i'tiqad, aqida da furuci da kuma aiki. Waɗansu kuma in sun zo suna takaituwa ga guda biyu, su ce qaulun wa amal. To waɗanda suke takaituwa da guda biyu ɗin nan, magana su bata sha bamban da masu kawo guda uku ɗin ba. Saboda dan ka ce qaulun wa amal, alqaulu ɗin nan ya ƙumshi ƙauli ne guda biyu, qaulul qalbi da qaulul lisan, magana ta halshe da ƙudurcewa ta zuciya. Shi yasa Allah yake cewa qulu amanna billahi, ku ce kun yi imani da Allah. Na ba ana magana ka gai bisa harshe ba kawai, banda ƙuduri na zuciya. Saboda idan mutum imanin ka kan halshe ne kawai banda aƙidar zuciya, sai zamanto ya dace da aƙidar munafikai kenan, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Da haka qaulun a nan, qaulin ya shahi qauli guda biyu, qauli na zuciya da kuma qauli na halshe. Wa amalun, da kuma aiki, wato aiki na gabobi. Wa yazidu, imani yana karuwa, wato idan mutum na aikata ayyuka na gari yana karuwa da ayyuka na gari. Wa yanqusu, kuma imani yana ragewa. To waɗannan ababe guda biyar, duk wanda ya tabbatar da su, faqad kharaja min al-irja, ya hita daga bid'ar murji'a, awwalihi, tun daga harkon bid'ar tasu, wa akhirihi, har zuwa ƙarshen bid'ar tasu, duka mutum ya tsira daga gare ta. Saboda a wajen murji'a, musamman abin da ya shafi al'amal, ayyuka na gabobi, sukan fitar da su daga cikin imani.
Kuma kakan sukan ce mutane sawasiyatun fil iman, daidai wa daida suke a imani, wanda waɗansu suna inkarin cewa imani ƙaruwar shi da ragowar shi, suna inkarin wannan. Gulatul murji'a ma sukan ce al'imanu shine al-ma'rifa, kawai sanin cewa akwai Allah. To da haka murji'a da maganganunsu da halayyansu ya sha bamban da aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a, ya sha bamban da aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Da haka duk mutumin da ya yarda da cewa imani aƙida ce da ake ƙudurcewa a zuciya, furuci ne da halishe yake furtawa, aiki ne da gaɓoɓi suke aikatawa, kuma imani yana ƙaruwa da ayyukan da'a kuma yana ragewa da sabo. Rukuni guda biyar ke, duk wanda ya cika su ya fita daga bid'a.
Daga cikin dalilan Ahlus sunna da ke nuna cewa imani sai ya cika waɗannan ababe guda uku, ko kuma imani waɗannan wurare guda uku ake samun shi, akwai shahararren hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa imani ya kasu kaso 60 da yan kai ko 70 da yan kai. Ya ce mafi ƙololuwa shine ƙaulu la ilaha illallah, faɗar la ilaha illallah, kaga ƙauli ne. Sannan sai yake cewa mai wa adnaha, mafi karamci daga cikin rassan imani, imatatul adha anit tariq, kawar da cuta daga saman hanya. Kaga wanda wannan aiki ne na gaɓoɓi. Sannan sai ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, jin kunya shi ma wani ɓangare ne, wani reshe ne na imani, wanda asalin jin kunya abu ne wanda yake cikin alqalbu, a zuciya. Wannan sai nuna cewa waɗannan ababe guda uku dukkan su imani ne. Malai cewa man qala, haka duk mutumin da ya ce as-salatu, ya halatta a yi sallah khalfa kulli barrin wa fajirin, duk wani mutumin kirki daga cikin musulmai ya halatta a yi sallah tare da shi. Wato duk wani mutumin kirki daga cikin ainihin shugabanni, wa fajirin, da ma duk mutumin da yake mutumin banza daga cikin shugabanni musulmai. Idan aka ce fajir, shine fajirin shugaba musulmi. Ana magana kan shugaba musulmi fasiki, dan shi shugaba kahiri wannan bai da ma shugabanci ne kan musulmai. To in gashi mutum ya ce ya halatta shugabanni daga cikin musulmai, ya halatta a yi sallah a bayansu, mutanen kirki daga cikin shugabanni musulmai ko ma mutanen banza daga cikin shugabanni musulmai, wal jihadu, kuma ya halatta a yi jihadi tare da shugaba musulmi, mutumin kirki ne ko na banza, ma'a kulli khalifatin, tare da duk wani khalifa, wato tare da duk wani jagora, duk wani shugaba daga cikin musulmai. Walam yara al-khuruja, kuma mutumin yaga cewa bai halatta a yi hito na hito da ala sultani, shugaba, bisaifi, da takobi. In mutum ya ce bai halatta ba a yi hito na hito da shugaba bisaifi, da takobi, wa da'a lahum, kuma kaga yana ma shugabanni addu'a bisalahi, cewa Allah ya gyara su, faqad kharaja min qawli al-khawarij, wannan ya hita daga aqidar khawarijawa, awwalihi wa akhirihi, ƙarshenta, farkonta da ƙarshenta. Waɗannan ba bai duk da malam ya gayi, khawarij aka sani da su. Khawarija sukan ce su ba su sallah bayan shugaba sai in ya zamanto adili. Sannan sukan ce ba su hita jihadi tare da shugaba sai in ya zamanto adili, ko da ko musulmi ne. Sannan kuma suna ganin cewa shugaba azzalumi wanda yake fasiki, suna cewa ana hito na hito da shi, a juya gwamnatin tashi, a ɗauki makami kan shi. Sannan ba sa yi ma shugabanni addu'a, sai dai su rinka la'antar su da tsine musu. To wannan aƙidar khawarij ce. Duk wanda ka gani har yau ɗin nan yana da irin waɗannan aƙidu, to ba khawarije. Sannan nan da malam ya ce walam yara al-khuruj ala sultani bisayf, bai ganin cewa ana hito na hito akan shugabanni da takobi, ba lalle ba sai da makami. Saboda malaman sunna sukan ce hito na hito da shugabanni musulmai yana da mataki guda uku ne. Na ɗaya, kyamar shugaba a zuciya. Wannan shine farkon mataki Da zai fara janka zuwa ga barranta daga shugabanka ko hito na hito da shi, kyamar shi a zuciyarka. Na biyu shine mai sukar shi da aibata shi da la'antar shi da kushe shi da halshe. To sannan na uku din sai ya biyo baya, shi ya ɗaukar makami akan shugaba. Don haka daga cikin nau'in khawarij akwai nau'in khawarij da ake kira alqadiyya. Su qadatul khawarij wanda mun saba bayani a kansu, su ba su ɗaukan makami kan shugaba, su suna zuga mutane ne kan shugabanni. To kaga ko da bai ɗauki takobi ba, in yana da wannan aƙidar ta khawarij kuma yana zuga mutane kan shugabanni, to wannan ba khawarije ne daga cikin nau'ukan khawarijawan qadiyya. Wa man qala, haka duk mutumin da kaji ya ce al maqadiru kulluha min Allah, dukkan kaddarori gaba ɗayansu daga Allah ne, khairuha mafi alkhairi daga cikin kaddarorin, wa sharruha da bayan da suke kaddarori na sharri, dukkan su Allah ne ya kaddara su. Kuma kaji mutum ya ce yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama. In mutum na da wannan aqidar, faqad kharaja min qawlil qadariyya, to ya hita daga aqidar qadariyya. Awwalihi, farkon aqidar su, wa akhirihi, daga ƙarshen da kuma ƙarshen, duk ya hita daga cikin su. Wa huwa sahibu sunnatin, kuma Ahlus sunna ne. Wato su qadariyya suna inkarin kaddara, duk da cewa qadariyya malamai na kasabta su gida biyu. Akwai alqadariyatun nufat alghulat, wanda suke sun wuce gona da iri sama da dukkan sauran 'yan kadariya. Shine waɗanda suke cewa ababen da ke faruwa ba wanda Allah ya kaddara yanzu ne suke faruwa. Sukan ce ma kai Allah da kanshi bai san abun zai faru ba sai bayan ya faru. Kenan kaga waɗannan suna kore ma Allah me? Suna kore ma Allah ilimi. Shi yasa malamai salaf magabata sukan ce irin waɗannan 'yan ƙadariya in kun zo tattaunawa da su, ku tugume su da matsalar ilimi, ku tambaye su Allah yana da ilimi ko ba ya da. Da sun kore mai ilimi sun zamanto mai kufarun, sun zama kahirai kenan. An fahimci wannan? Wanda wannan nau'i na ƙadariya masu tugumar Allah da jahilci, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa kusan sun ƙare cikin al'umma. Amma 'yan ƙadariyan da suka rage su ne masu aƙidar cewa Allah bai halicci ayyukan bayi ba. Suna da ɓata ne a babin khalqu af'alil ibad, cewa ba Allah yake halittar ayyukan bayi, da waɗansu kuma babuka daga cikin babukan aƙida, wanda wannan matsalar mun saba bayani akan ta. Malai ce huwa sahibu sunnatin, wannan mutumin ma'abuci sunna ne. Malam Barbahari ya ci gaba da cewa wa bid'atun zaharat, da kuma wata bid'a wadda ta bayyana, wadda ita wannan bid'a hiya kufrun billahi al'azim, kahirci ne da Allah mai girma. Wato ita wannan bid'ar ta kai matakin me? Ta kai matakin kahirci. Saboda malamai suna kasabta bid'a gida biyu, sukan ce akwai bid'a mukaffira, bid'ar da take kahirtar da mutum. Sannan akwai bid'ar da ba ta hidda mutum musulunci, amma akan lisa shi cikin sahun 'yan bid'a wanda ba cikin Ahlus sunna suke ba. Sai ya ce wa man qala biha, duk wanda ya ga wannan bid'a din ta kafirci, fa huwa kafirun billahi la shakka fihi. To wannan mutumin kahiri ne da Allah, ya kahirce ma Allah, ba shakku kan wannan. Idan baka san bid'ar bagata, man yu'minu bir raj'a, wanda yake da aqidar cewa in an mutu a nan duniya za a dawo, shi ne aqidar raj'a. Asulin wannan aqidar a Yahudawa ta bayyana. Asulin wannan aqidar ta bayyana a Yahudawa. Sannan kuma 'yan Shi'a Rafidawa suka ɗauki wannan aƙida, har Zakzaky ya saba yin wannan magana cewa shahidansu a nasu lisahi, nasu shahidan wayanda suke mutuwa ba wai sun mutu ba ne shikenan, a'a za su dawo.
Shi yasa sukan ce ma Ali bin Abi Talib ya mutu amma zai dawo. Sukan ce yakan bayyana a cikin surar girgije. Duk wannan yana daga cikin nau'ukan tunanin Shi'a wanda suka yadu a ƙasashenmu, wanda za a gwada ma sama ce ma ga wata tauraruwa na wannan Aliyu ne, ko ga girgije na wannan Aliyu ne bayyana. Asuli daga wannan aqida ce ta raja'a, cewa Aliyu zai dawo. An fahimci wannan? Wa yaqulu, zaka ce yana ce ma Aliyu bin Abi Talib hayyun, zai ce maka Aliyu mutum ne yana nan raye. Wa sayarji'u qabla al-qiyama, zai dawo kamin tashin kiyama. Wa Muhammad ibn Ali, Muhammadu dan Ali, wa Ja'far ibn Muhammad, wa Musa ibn Ja'far, waɗannan dukkansu zaka za su ce ma suna dawowa. Wa yatakallamuna fil imama, zaka suna magana game da jagorancin waɗannan limamai 12 ɗin wanda suke naɗa su limanci, Ali bin Abi Talib, su Al-Husaini, su Muhammadu bin Ali ibn Al-Husain Al-Baqir, su Ja'far Sadiq da makamantansu. Za su ce maka waɗannan su ne a imma guda 12 da sauran ragowarsu, su ne limamai. Tunda na daga cikin bambancin aƙidar Ahlus Sunna da aƙidar 'yan Shi'a, a wajen Ahlus Sunna shugabanci a wannan al'umma ba dole ba ne sai Allah ya naɗa ka ko annabi alaihi salatu wassalam, saboda shugabanci lamari ne daga cikin lamurran musulmai. Allah kuma ya ce wa amruhum shura bainahum, lamarin musulmai shawara ce da tattaunawa a tsakaninsu. Kuma sahabban annabi alaihi salatu wassalam haka suka fahimci mas'alar. Shi yasa lokacin da annabi ya rasu ba wanda ya ce daga cikin sahabbai duk wanda za mu zaɓa shugaba sai ya zamanto nassi ne na ɗashi na ƙur'ani ko sunna. Zauna ne aka yi aka tattauna tsakanin muhajirai da ansar, daga baya suka yi da shawara suka ce Abubakar ne shugaba. Wannan ta ce aqidar Ahlus Sunna, shine abin da Qur'ani yake tabbatarwa, abin da sunna ke tabbatarwa. Amma su a wajen 'yan Shi'a shugaba nassi ne ke naɗa shi. Baya annabi alaihi salatu wassalam wai Ali bin Abi Talib ne shugaba, kuma wai Ali bin Abi Talib ɗin nan Allah ne ya naɗa shi, kuma annabi ya yi bayanin haka cewa dole bayana Ali bin Abi Talib ne. Wai amma sai sahabbai suka mirɗe lamarin sai suka ba Abubakar. To matashi farko da muke rabuwa da 'yan Shi'a kenan. An fahimci wannan? Su a wajensu jagorancin Abubakar bai yi ba, zalunci ne. Na Umar bai yi ba, zalunci ne. Na Usman bai yi ba, a wajensu zalunci ne. Na hudun da Aliyu ya yi ma ba shi ba ne ya kamata, na farko ne ya kamata ya yi. Ha?
Na bai ba shi ba.
Shi ma nashi din bai yi ba. An fahimci wannan? To bayan Aliyu kuma sai suka ce a cikin zuri'ar shi za a ci gaba da samun me shugabanni har zuwa na ƙarshe wanda suka ce shine Muhammad ibn al-Hassan al-Askari. Muhammad ibn al-Hassan. Dan matsalar da suka samu da Allah ya tashi kumyata su, mahaifin Muhammad ibn al-Hassan ɗin wanda shi ake tsammanin ya aihi shugaban da ke bi mai, to sai ya mutu bai aihu ba. An fahimci wannan? Matar shi ta yi idda har aka raba gadon shi. To sai waɗansu daga cikin 'yan Shi'a suka ƙirƙiro da cewa a'a, ai ya aihu, ɗan ɓoyewa ne yayi. To da aka bayyanar da wannan aƙida sai aka buɗe wata business ƙarƙashinta, sai aka ce akwai wanda suke gana da shi, da haka za su zo da takarda. Wannan duk wanda ya karanta tarihin da'awar Shi'a ya san za su yi da takarda su ce ga saƙo na al'imamu wanda muna jiran ya hito. Sai mutum ya hito ya ce ga saƙo da saka hannun shi, kuma ana tattaro mai kuɗi ana bashi a madadin shi ne wakilin shugaban. An fahimci wannan? Da haka suka ce ya shiga cikin Asirdab a Samarra a garin Iraki. Har zaman nan da kake suna zaman jiran ya bayyana ne. An fahimci wannan?
Shi yasa Allah ya ji kan babban malamin sunna Ihsan Ilahi Zahir, ɗaya daga cikin shahararrun malamai ne na sunna, wanda asalin shi ɗan Pakistan ne. Yana daga cikin malamai a wannan ƙarni wanda suka yi kowa sanin Shi'a da rubuce-rubuce a kanta, wanda asali ya yi karatu a jami'ar Islamiyya ta Madina. Bayan wannan ya koma, aka so ma a bashi karantarwa a jami'ar Islamiyya, ce ba zai yi ba, amma ƙasar shi na da buƙatar shi, ya koma ƙasarsu. Da ya je can ma ya ci gaba da karatu, ya yi mastar har guda shidda. Ya fara rubutu kan doktora, an ba shi bahasi kan Siddiq Hassan Khan, suka samu matsala da masu kula da memoir ɗin tashi saboda waɗansu matsaloli na aƙida da na ilimi. Daga baya ya aje. Amma dai malami ne wanda ya shahara da ilimi, har ma an so a bashi makamai da yawa, amma ya ƙi karɓan su, saboda shi yana ganin cewa abin da malami ya cancanta da shi shine hidimar musulunci. An bashi matsayin minista, ya ƙi karɓa. Aka ce ya zaɓi duk ƙasar da yake so za a bashi, ya za ambasadar, ya ce bai so. Ya kwammaci da'awa, wanda daga ƙarshe ma kashe shi aka yi. Sun zo a babban taro suna gabatar da muhadara da darussa da nadwa ilmiya tare da sauran manya-manyan malaman sunna. Sai aka turo da wani yaro ya shigo da irin wannan kayan ado da suke sa ga wuya, ashe bombu ne gare shi. To wanda da ya iso gare shi sai ya tarwatse. Da ya tarwatse, tun a nan mutane da yawa suka mutu, amma shi a lokacin bai mutu ba, sai dai ya jikkata. Aka ɗauko shi aka zo da shi Saudiya. Taba'an wannan yana daga cikin ayyuka alheri na Allama Ibn Baz. Kun san Ibn Baz yana daga cikin mutanen da suna kula da Ahlus sunna duk inda suke lokacin yana da rai. Yana jin wannan labari yasa aka tura jirgi aka ɗauko shi aka zo da shi a ƙasar Saudiya, aka fara mai magani. Da ya rasu aka kai shi Baqi'a aka binne shi. To wannan Ihsan Ilahi Zahir din yana daga cikin manyan-manyan malaman da suka san Shi'a, kuma ya yi ma 'yan Shi'a shakat, ya san littattafansu, yana bincike sosan gaske. Zai zo ya rubuta littafi ya ce ya yi bahasi a cikin littafan da sun kai 200 kamin ya rubuta shi. Shi yasa wata rana yake muhadara yake cewa da Ahlus sunna sun san kimar shi, ya ce da za su auna shi da nauyin shi na zinariya. Saboda a lokacin mutane ba su san kimar shi ba, suna ganin kamar adi mutum ne, malami ne kamar kowa. Ashe ba su san yana tare wata babbar babbar kafa ba. Almuhim, to wannan Ihsan Ilahi Zahir cikin binciken da yake bi na bibiyar Shi'a da labarunsu da aƙidunsu, sai da ya je Iraki a wannan kogon, ya ce sai ya isko su ana ta karɓan kuɗi bakin kogon, suna ta ababen da suke yi. To ka san malamin sunna duk inda ya ga biɗa wani lokaci bai iya haƙuri, ko ya so ya shiru wani lokaci bai iya shiru. Ya ce kawai sai ya danna zuciya shi, sai ya ce ma shi mai gadin kogon, ya ce yanzu ku ubangijin kunan ne yake? Sai shi mai gadin ya ce mai da zai bullo ya hito shi wanda kake ce ma ubangijin, ya ce da zan sa kawa in murje shi dan zai bata mana kasuwancinmu. A to daman business ce ake awar wannan da sautin shi, in ka shiga ko YouTube kana samun shi, da sautin shi yake ga ya zo ga abin da ya faru tsakanin shi da mutuma. To ɓuyan wannan imamin da suke jira shine ya gadar da sai shi an ci ya mutu sosai, ba wata harka, ko sallar Juma'a sai suka bari. Sai da waɗansu daga cikin malamansu na baya-baya suka zo suka ga cewa ya kamata da'awan nan a jaddada ta, da'awar Shi'anci a maimaita ta. Shi da sai suka bullo da tunanin wilayatul faqih. In babu imami to ya kamata a ce akwai na'ibin shi, wanda wannan na'ibin shi shi zai karɓan humusi kuɗaɗen da suke tarawa. Kun san suna da aƙidar humusi, ka tattara dukiyar kasa gida biyar ka ba da guda ɗaya. Shi yasa duk inda malamin Shi'a yake da an yi shekaru ana tara mai humusi sai ga zan babban mai kuɗi. Shi yasa waɗansu garuruwan ma sai ga in waɗansu lura fa wakilin ya cika samun kuɗi sai abin ya zama matsala, sai ta ɓarke tsakaninsu. Duk wannan yana faruwa. Almuhim, suka ƙirƙiro wilayatul faqih don su jaddada da'awar Shi'a, wanda Khomeini yana daga cikin wanda suka rayar da wannan da'awar ta wilayatul faqih. Yake ganin cewa to sai suka samu wani saɓani tsakaninsu. Wannan ya daga cikin rigimar Khomeini da 'yan Shi'a. Waɗansu suna ganin ƙirƙiro wilayatul faqih a ce Wali ɗin nan, wali wanda yake madadin imami, a ce yana madadin shi a wajen isar da saƙon shari'a da kuma jagorantar al'umma, suka ce wannan bid'a ce, aqida su ba su yadda da ita ba, wannan su ba su yadda da wannan ba. Shi kuma Khomeini tunanin shi da fikirar shi, abin da ya kamata, tunda kana madadin imami ne, to duk abin da imami yake ya kamata a ce ka yi shi. Sai dai shi imami a wajensu masumi ne, kai kuma kana kuskure. A wajensu imami bai mantuwa, kai kuma kana mantuwa, amma zaka kwatanta yin aikin da duk yake yi. Gini kan wannan ne Khomeini ya yada da'awar cewa dole mulkin da akwai a wannan zamani mulki ne na zalunci. Da haka ya tayar da hayaniya a cikin ƙasar, wanda da ƙarshen ta aka ruhe shi, ta kai shi ga kora, ya bar ƙasar. Yana can amma yake iso da saƙonni, har yasa aka yi juyin juya hali a Iran, har aka juya mulki, ya zo ya karɓi mulkin daga baya. To da ya karɓi mulkin, tun da daman yanzu yana madadin imamin su ne, shine sai ya rinka yaɗa da'awar Shi'a. Wa illa da da'awar Shi'a ta mutu kwata-kwata, babu labarinta. 'Yan Shi'an da akwai ma ba su addinin nasu ma yadda ya kamata. Da haka sai zamanto ya horhodo da aƙidar Shi'a wannan, sai ya sa me kuma ga daula sun samu irin Iran. To shine su ma yadda Ahlus Sunna ke yada da'awa, su ma suka rinka yada. Shine har ta kagare mu na Afirka ta Yamma. Tunda kun san Khomeini ya yaudari mutane da yawa da yawa, sun aza gwagwarmayar musulunci ce yake. Ai Iran din ma mi suka sa mata? Aljamhuriyar Islamiyya suke cewa har yanzu, ƙasar musulunci suke ce mata. Amma wani irin musulunci ne ake wanda babu sahabbai a ciki? Wani irin musulunci ake ana tuhumar Qur'ani cewa akwai ƙari da ragowa a ciki? To shine mala ya ce wa yatakallamuna fil imama, zaka yi suna magana game da imamanci. Wa annahum, kuma zaka yi suna cewa limammansu ya'lamuna al-ghaiba, sun san gaibu. Alhali Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Annaba ma ba su san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da su. To amma su limamansu suna da wannan. Usulul Kafi baro baro suke kafa babi kan wannan. Littafi na hadisi mafi inganci wajen 'yan Shi'a shine Usulul Kafi. To zaka ga babi a ciki wanda yake nuna cewa al'a'immatu ya'lamuna al-ghaib, limaman sun san ainihin gaibu. Da haka fahdharhum, Imam Albarbahari ya ce ka kiyaye kanka daga waɗannan mutane. Fa innahum kuffarun billahi al-azim, mutane wanda sun kafirce ma Allah mai girma. Wa man qala bi hadha al-qawl, haka duk wanda ya ga waɗannan aqidu nasu da malam ya zana a nan, shi ma ya zamanto hukuncin shi ɗaya da su. Malam ya ci gaba da cewa qala Tu'matu ibn Amr, malam Tu'matu dan Amru yana cewa wa Sufyan ibn Uyayna, da malam Sufyan dan Uyayna, rahimahumallah, Allah madaukakin sarki yayi musu rahama, ya ce man waqafa inda Uthmana wa Ali, wanda duk ya dakata game da lamarin Usmanu da Ali, yayi tawaqqufi, fa huwa shi'iyyun, to wannan dan Shi'a ne. La yu'addalu, wannan ba ka yi mishi hukuncin cewa adili ne. Wala yukallamu, kuma ba a magana da shi. Wala yujalasu, ba a zama tare da shi. Wace ka'ida yake gayi ana? Ka'idar da muka saba karanta baya, tahajjuru ahlil biɗa, kaurace ma dan biɗa, cewa ba a kusantar dan biɗa, a bashi dama a rinka zama da shi da hira. To amma nan da ya ce wanda ya yi tawakkufi a wace mas'ala? Mas'alar da take da alaka da Aliyu da Usmanu, matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko shine da Aliyu da Usman wane ne wani? Wannan matsala ce wadda akwai saɓani hatta a wajen magabata daga cikin Ahlus Sunna. Akwai wanda suka ce Aliyu ya yi Usman, wanda wannan ita ce magana mafi ƙarfi, kuma a kanta Ahlus Sunna suka tabbata daga baya. Kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Ahlus Sunna abin da aqidar ta tabbata a kai daga ƙarshe shine cewa Aliyu ya cewa Usmanu ya yi Ali, cewa Usmanu ya yi Ali. Da haka akwai masu cewa Usmanu ya yi Ali, wanda ita ce magana mafi ƙarfi. Na biyu suke cewa Aliyu ya yi Usman. Na uku wanda suka yi tawakkufi suka ce lamarin cewa Aliyu ya yi ko Usman ya yi, su sun bar ma Allah lamarin. An fahimci wannan? To wannan ba a ce wa mutum kazan dan bida'a dan ka ce Aliyu ya yi Usman ko Usman ya yi Aliyu ko dan ka yi tawakkufi, ba a ce maka dan bida'a. Amma a babin khalifanci sai aka ce ma Aliyu ne ya cancanta ya zama khalifa ko kuma Usmanu, Wanne ne na farko daga cikinsu bayan Umar, wa zai zama khalifa? Sai ka ce ai khalifancin Usmanu bai yi ba, Aliyu ne ya dace. To wannan mutumin fa huwa shi'iyyun, wato ya zama dan bid'a kenan a nan. Wannan mas'ala ta khalifanci, in mutum ka saba cikin ta, to ka zama dan bid'a. In ka ce in ka soki khalifancin Abubakar ko Umar ko na Usmanu ko na Ali, to ka zama dan bid'a. Shine Imam Ahmad yake cewa wanda duk ya soki khalifancin ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu ɗin, ya ce fa huwa adallu min himari ahlihi, mutum ya ɓace sama da jakin gidansu, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya gai wannan magana ɗin. Ya ce wa man qaddama Aliyan ala Usman, wanda ya gabatar da Aliyu akan Usman, fa huwa rafidi, to wannan ya zan ba rafidi. Wannan in ya kaddamar da shi a babin mai khalifanci kenan. Wa man qaddama Aliyan ala Usman, wanda ya gabatar da Aliyu akan Usman a babin khalifanci, ba babin falala ba, to fa huwa rafidiyun, ya zama dan Shi'a rafidi. Faqad rafada athara Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan yayi watsi da hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. To a nan kun ga shi yasa waɗansu malamai, aiwa, faqad rafada athara ashabi Rasulillah alaihi salatu wassalam, wannan mutumin yayi watsi da maganganun sahabbai. Me yasa aka ce yayi watsi da maganganun sahabbai? Saboda dukkan khalifancin guda huɗu da aka yi, da zaɓin sahabbai ne aka yi. Su suka zaɓi Abubakar karon farko, su suka tabbatar da Umar a karo na biyu bayan Abubakar ya bar wasiyar shi, su suka tabbatar da khalifancin Usman, sannan su suka sake tabbatar da khalifancin Aliyu a mataki na huɗu. To sai ka soke wannan tsarin, to maganganun wa ka soke kenan? Maganganun sahabbai, wanda ba ta yiwu a ce sahabbai kansu ya haɗu kan bata, kai kuma Allah ya shiryar da kai, wannan ba zai yiwu ba. Wa man qaddama al-arba'ata ala jami'ihim, wanda duk ya gabatar da sahabban nan guda huɗu akan duk ragowar sahabbai, ce duk sun yi sahabbai, wa tarahama ala al-baqina, kuma ya rinka addu'ar rahama ga sauran ragowar sahabbai, wa kaffa an zalalihim, kuma ya kame kanshi daga magana game da kurakuran sahabbai, to wannan fahuwa ala tariq al-istiqama, wannan yana kan tafarki na miƙaƙƙiyar hanya, wal huda, yana kan shiriya, fi hadha babi, a wannan babi. Saboda duk wanda yadda cewa Abubakar shine gaba, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Aliyu, khalifancin su haka yake, kuma a babin falala ma haka suke, sannan kuma sun yi duk sauran ragowar sahabbai, sannan kuma sauran ragowar sahabbai ya yabe su da alheri, ya riƙe bakin shi daga kurakuransu, to wannan yana kan shiriya a wannan babi ne. Mala cewa sunnatu, abin da as-sunna, an tashhada, shine ka ba da shaidu, anna al-asharata alladhina shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil janna, shine ka yadda da cewa ka ba da shaidu mutanen nan guda 10 wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da shaidu akan su cewa 'yan aljanna ne, annahum min ahlil janna, ka yadda da cewa 'yan aljanna din ne, la shakka fi zalika, babu shakku akan wannan. Wanda su ne ake kira al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, khalifofin nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, guda huɗu kenan. To sai ƙarin ragowar shidda, wanda su ne akwai Talha da Zubairu da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'id ibn Zaid da Abu Ubaida ibn al-Jarrah da kuma Abdurrahman ibn Auf. Shi yasa mai ha'iyya ko mai waɗansu baituka yake cewa, bayan guda huɗu yake cewa Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Aufin wa Talhatu wa Amiru Fihrin wa Zubairu al-Mumaddahu. Waɗannan su ne guda shiddan da zaka haɗa da khalifofi guda huɗu sai su zamanto da asharatul mubashsharuna bil janna, wanda ya zo a hadisi sahihi da ke cikin Sunan Tirmidhi, ko in ce Jami'u Tirmidhi, Annabi alaihi salatu wassalam ya zana waɗannan mutane guda 10, ya ce ya aljanna ne. Amma cikin mutanen nan guda 10, in ba Aliyu ba, ba wanda 'yan Shi'a za su yaba maka. Balma ɗaya daga cikin malamansu, kamar yadda muka ga bidiyon shi yake yawo, in ya ce Ali, in ya ce Abubakarin fil janna, sai ce la ilaha illallah. Kamar wai mamaki ne, Abubakar din a gidan aljanna, sai ce la ilaha illallah. Umar fil janna, sai ya kyalkyale da dariya, wai abun mamaki ne.
Yanzu wannan waɗannan za a ce wayan aljanna ne? Kun san da akwai waɗansu daga cikin malamansu waɗanda in mutum ya zo musulunta, bayan ya yi kalmar shahada, ya yadda da annabtar annabi da limancin limamai 12 a wajensu, sai sun ƙara da cewa ya ba da shaidu cewa Abubakar ɗan wuta ne, Umar ɗan wuta ne, Aisha yar wuta ce. Daga cikin masu yin wannan akwai Yasirul Khabith, wanda suke ce ma Yasirul Habib, wanda ya gudu da Kuwait ya koma London ya kawo aƙidar shi, daga can yake feso gubar shi. Mala ya ce wala tufrid bis salati ala ahadin, kada ka keɓance wani da yi mishi salati, illa li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai dai annabi alaihi salatu wassalam. Annabi zaka iya keɓance shi kai mai salati, ka ce annabi alaihi salatu wassalam, ka ganin shi kaɗai kai ma, an fahimta? Ko ka ce annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka ganin shi kaɗai kai ma. Sai mala ya ce wa ala alihi, da kuma iyallan shi, faqat, su kaɗai. To a nan malamai sun ci gyaran Barbahari, suka ce baya daga cikin abin da sunna ta karantar a keɓance ahlul baiti da yi musu salati. Kamar ka keɓance Aliyu, ka ce Allahumma salli ala Aliyin. Asuli ma waɗanda aka sani da wannan su ne 'yan Shi'a. Za ka sun ce Aliyun alaihi salam ko Fatima alaihi salam, su kadai suke keɓancewa da irin wannan yabo. Da haka har ya zamanto shi'ari, wato alama wadda ake gane 'yan Shi'a da ita, za ka sun ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, bakinta kenan. Ba su sa sahabbai, ba su sanya ainihin sahabbai. Shi yasa malaman sunna sukan ce a saba musu akan wannan, kai ka rinka haɗawa da alu da sahabbai. Duk da malamai suna da tattauna wai su wane ne ma alun nabi, su wane ne iyallan annabi ne alaihi salatu wassalam. Wannan sukan ce idan aka ce alun nabi shine kullu mu'minin min ummatihi, duk mai imani cikin al'ummar annabi kana cikin iyallan annabi. Saboda ka'ida annabi alaihi salatu wassalam duk wanda yake biye da shi yana cikin iyallan shi. Bal duk mutumin da kake tare da shi kan aƙidar shi da da'awar shi, to kana cikin mutanen shi. Wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna. Ala fir'auna Allah yake cewa alu fir'auna su ne wa atba'uhu, da shi da mabiyan shi. Shi yasa in kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, to yana iya shiga ya zamanto duk wanda ya imani da annabi yana shiga cikin wannan. Shine fahimtar waɗansu malamai. Waɗansu malamai kuma sukan ce a alu ɗin shi su ne waɗanda cin zakka ya haramta gare su, matan shi da duk waɗanda zakka ta haramta gare su, kamar alu Ali, alu Aqil, alu Ja'far da makamantansu. An fahimci wannan? Amma yi ma mutum salati a wani lokaci ba kullum ba, can abin da ba a rasa ba ka yi wannan ba a hana shi. Kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Abdullahi ibn Abi Aufa ya kawo zakka, annabi ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Kaga ali Abi Aufa ba su cikin ahlul baiti, amma annabi ya musu salati alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Mala ya ce wa ta'lama, game da mas'alar salati da shi'ari yan bid'a da fahimtar wannan, karanta tafsiri Ibn Kathir a ƙarƙashin maganar Allah da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ibn Kathir ya yi bayanai masu kyau a nan. Mala ya ce wa ta'lama, sannan ka san da cewa anna Uthman ibn Affan, lalle Uthman dan Affan, qutila mazluman, an kashe shi ne kan zalunci. Wa man qatalahu, wanda duk ya kashe Usman kuma yake da hannu cikin kisan, kana zaliman, mutumin ya kasance azzalumi. Shi yasa na daga cikin ababen da ya wajaba mutum ka sani a matsayinka na ahlus sunna cewa Uthman bin Affan qutila mazluman, an kashe shi ne a matsayin an zalunce shi. An fahimci wannan? Sannan sahabbai ba su yi musun an zalunce shi ba. Har Ali bin Abi Talib bai ganin cewa kisan Usman da aka yi daidai ne, bai ganin wannan. To sai dai lokacin akwai illoli na 'yan bid'a ne da suka bayyano. Khawarijawa sun bullo kai, suna ganin cewa su tsarin Usman da mulkin shi bai musu ba. Shi yasa malamai sun yi rubuce-rubuce game da wannan mas'alar.
Dan kada wani ya sa maka rudani game da qadiyar Usman, irin su Ibn al-Arabi a littafin shi Al-Awasim min al-Qawasim, Al-Awasim min al-Qawasim. Faman aqarra, Malam Barbahari sai ce duk wanda ya tabbatar da bima fi hadha kitab, abin da yake cikin wannan littafi din, wa amana bihi, kuma ya imani da shi, wattakhadahu imaman, kuma ya maida wannan littafin jagora gare shi a babin aqida, walam yashukka fi harfin minhu, bai yi shakku game da wani harafi da muka kawo game da shi ba, bai yi shakku game da wato wata aqida ko wani bayanin da muka yi, walam yajhad harfan wahidan, bai yi musun wani harafi ko da ɗaya ba, wato duk aƙidun da ya kawo ka tabbatar da su, to fa huwa sahibu sunnatin wa jama'a, ana lisayin ga cikin Ahlus sunna wal jama'a, kamilun, wanda ka samu kamala ta aƙida, ka samu kamala ta aƙida wadda ake so mutum ya samu. Ba yana nuhin ka samu kamala mutlaƙan ba, a ɗan adam ya ajizi ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. Qad iktamalat fihi aljama'a, manhajin sahabbai, manhajin aljama'a ya kammala game da wannan mutumin. Wa man jahada harfan mimma fi hadha alkitab, amma duk wanda ya musun wani harafi da ke cikin wannan littafi, aw shakka fi harfin minhu, ko yayi shakku game da wannan wani harafi a ciki, aw shakka, ko yayi shakku wa waqafa, kuma yayi tawaqqufi, fa huwa sahibu hawan, to dan son zuciya ne. Wannan maganar ta Barbahari na daga cikin maganganun da waɗansu malamai suna ganin ya kausasa. Ya za ka rubuta littafi ka ce duk wanda ya shakkun wani harafi ciki kaza ne, wanda ya yadda kuma kaza ne? Shi yasa waɗansu malamai suke ganin nan ya zurfafa. Amma akwai malaman da suka bashi uzuri game da wannan, suka ce abin da shi Barbahari yake magana a kai, abin da ke cikin littafin nan ya ɗauka cewa ba ko ɗaya da ra'ayin shi ne, dukkan shi aƙida ce wadda sunna ta kawo, bai da ra'ayi ko fahimtar kanshi da kai a ciki. Ko da abubuwan da ya kawo wanda muka yi bayani, waɗansu muka ce hadisai ne masu rauni ko wanda malamai suka yi mai gyara a kai, shi a fahimtar shi su ɗin ne sunna. Kenan nan da yake cewa in kai shakkun littafin a wajen shi kai shakkun kitabu sunna ne, ba wai yana farillanta mutane cewa ra'ayin shi ne dole a bi ba. An fahimci wannan? Wannan shine abin da Barbahari yake bi. Malai ya ce wa man jahada, duk wanda yayi musu, au shakka fi harfin min alquran, yayi musu ko kuma yayi shakku game da wani harafi da ya zo a Qur'ani, au ko mutum yayi shakku fi shay'in game da wani abun da ja'a an rasulillahi alaihi salatu wassalam, wanda ya zo daga annabi alaihi salatu wassalam, laqiya Allah ta'ala mukazziban, zaka haɗu da Allah kana matsayin mai ƙaryatar da shi da manzon shi. Wannan gabar da Barbahari ya kawo tana taimaka ma wajen tabbatar da maganar malaman da ke cewa maganar da ya a baya ya fahimci cewa ita ce Ƙur'ani da sunna ɗin. Shi yasa yake ce maka to ga sani wanda ya shakkun harafi a Ƙur'ani ko a sunna, to zai haɗu da Allah a matsayin wanda ya ƙaryata Allah da manzon shi. Da haka fattaqillah, ka ji tsoron Allah, wahzar, ka yi taka tsantsan, wa ta'ahad imanaka, ka kula da imaninka, kar ka salwantar da shi. Malam Barbahari ya ce wa minas sunna, yana daga cikin sunna, Allah tuti'a ahadan fi ma'siyatillah. Kaga wannan na tabbatar maka da cewa me Barbahari bai dora maka bi ra'ayin shi, sunna ce yake so ya dora kanta, dan ya ce bai halatta kai ma wani biyayya kan sabon Allah. Kenan duk abin da zai karantar da kai cewa wannan sabon Allah ne ko shi yayi ba za ka bi ba. An fahimci wannan? Walal walidaini, bai halatta ka bi wani cikin sabon Allah, shugaba ba mai biyayya cikin sabon Allah. An fahimci wannan? Malamai ba a yi musu biyayya a cikin sabon Allah. Iyaye ba a yi musu biyayya cikin sabon Allah. Miji ba a yi mai biyayya cikin sabon Allah. Yaro bai yi ma mai gidan shi biyayya cikin sabon Allah. Annabi ya yi da magana ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, kana mutum biyayya ne cikin alheri. Duk abin da yake sabo ne, komai girman mutum ba a yi mishi biyayya. An fahimci wannan? Shi yasa wata rana annabi alaihi salatu wasalam sahabbai za su yi balaguro, sai ya naɗa musu wani ya ce wannan ne shugabanku. Shi ne da aka yi tahiya, tahiya ta yi tahiya, sai suka ɗan samu bambancin fahimta, suka samu matsalar fahimta tsakaninsu game da waɗansu ababe.
Sai shugaban ya ce, kun san annabi ya naɗa ni alaihi salatu wasallam? Suka ce eh. Da haka ya ce a hasa mai wuta. Aka sa ce to duk ku ruga ku shiga. Shine sai wani ya ce kai jama'a, hutan nan gudun ta yasa muka imani da annabi, kuma kai ka ce muna shiga, ce wallahi ba za mu shiga ba. Kai ka ce muna shiga, ce wallahi ba za mu shiga ba, ba yadda muke gudu ba. To shine da aka dawo sai aka gaya ma annabi labarin alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce da sun shiga da ba za su hito har abada, dan saboda in sun mai biyayya kan wannan sun mishi mai sun yi biyayya ne kan sabon Allah. Allah ya hana ka shewa kanka cikin halaka, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ka shewa kanka cikin halaka, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Da haka duk inda ka ji an ce ayi ma wani biyayya a musulunci, tun daga shugabanni har malamai har miji da matar shi take mai biyayya, ɗa da yake mai iyaye biyayya, yaro da yake mai gidan shi biyayya, to ana magana ne inda ba sabon Allah ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yi mahalitta biyayya cikin abin da yake sabo ne ga Allah. Shi yasa Barbahari ya ce walal walidaini a wata nuskar, a waɗansu nuskar kuma walal akhyar ko wala ahlal khairi ne, ha wala ulil khairi, haka ma'abuta alheri ba a yi musu biyayya a cikin sabon Allah. Wal khalqa ajma'ina, da dukkan halittu ma gaba ɗaya, saboda la ta'ata li basharin, babu biyayya da da'a ga dan adam, ga halitta, fi ma'siyati Allah, cikin abin da yake sabon Allah ne. Wala yuhabbu alaihi ahadan, kuma ba a ƙaunar wani saboda sabon Allah. Haramun ne ka ce wane yana birge ka saboda sabon da yake. Yana waƙa sai ka ce yana birge ka dan waƙar. Waƙar mecece? Sabon Allah ne. Yana fina-finai, ƙarya ce ai, tun farko har ƙarshe fim ƙarya ne, kuma da abubuwan haramun bila adadin da ke ciki, sai ka ce wane yana birge ka cikin yan fina-finai. Me yasa yake birge ka? Saboda fim ɗin. To sabon Allah ne, bai halatta mutum ka so shi saboda sabo. An fahimci wannan? Wakrah dhalika kullahu lillahi tabaraka wa ta'ala, kama kyamaci wannan gaba ɗaya saboda Allah madaukakin sarki. Wato ka kyamaci mai sabo, wannan cikin addini yake. Kyamar mutum dan yana kin hanyar Allah, wannan addini ne da ake baka lada saboda shi. Dan musulunci ya karantar da mu alwala'u wal bara, soyayya da kiyayya. Ka so mutumin kirki, ka ƙi mutumin banza. Ka so musulmi, ka ƙi kahiri. Ka so Ahlus sunna, ka ƙi dan bid'a. Addini ne wannan. Ba irin yadda yau da yawa mutane za ga suna ƙulla soyayya su ne kan duniya, kan ƙungiyanci, kan jam'iyya ta siyasa, kan ɓangaranci, ko kan yare, ko abin da ya kama da haka, kamar launi. Duka wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Mala ce wal imanu, haka yana daga cikin ababen da suke wajaba ko suna daga cikin ababen da suke aƙida ce ta ainihin Ahlus sunnati wal jama'a. Al imanu, mutum kai imani bi anna tauba, cewa shi tuba faridatun ala al ibad, farilla ce da ta wajaba akan bayi, akan bayin Allah. An ya tubu ila Allah, su tuba su koma zuwa ga Allah, min kabiril ma'asi, daga manya-manyan zunuban da suke, wa saghiriha, da ma ƙananan zunubi. Wato manya-manyan zunubai, misali caca, shan giya, ƙarya, annamimanci, zubar da jinin mutane daga cikin musulmai, ko abin da ya kama da wannan. Duk wani babban zunubi to wajibi ne ka tuba ka bari. Haka ƙananan zunubai ma, su ma ƙananan zunubai ana ce musu ƙanana ne dan an kwatanta su da wanda suka yi su girma. Amma in ka kalli wanda aka saba ma ɗin, duk zunubi mai girma ne. In ka kalli girman Allah, duk zunubi yana da girma. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa misalin sabo a wajen mai imani, yana ganin shi ne kamar wani katon dutse a saman kanshi, yana so ya faɗo mai, yana tsoron sabon shi. Amma minahiki kuma yana jin zunubin shi kamar kuda ne ya faɗo saman hancin shi ya kore shi, ko akai bai damu ba. Anas ibn Malik yake ce ma mutane, ya ce a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ku a yau kuna aikata zunuban da a ganin ku ƴan ƙanana ne kamar gashin ido. Yace mu kuma a zamanin Annabi in mutum yayi wannan alaihi salatu wassalam, a zamanin shi muna ganin cewa mutum ya gama halaka. Da kada ka rena zunubi, dan ƴan ƙananan ababe in sun taru yawa suke maka. Ka je ka samu wata babbar randa ko wani babban mazubi, Kullun da safe ka shefa ɗan tsauna guda, bayan shekara guda ga abin da zaka tara. Shi yasa ƙaramin zunubi yana halaka mutane, saboda mutane ba su cika mai da hankali ba gare shi. Wani ya ce kai abin da ka istighfari shikenan, wani ya ce abin da ka yi arwalla shikenan ya zube, ba daga nan take ba. Mala ya ce wa man lam yashhad liman shahida lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil janna, duk wanda bai ba da shaidu ba na aljanna ga mutumin da annabi ne ya bashi shaidu sallallahu alaihi wa sallama cewa dan aljanna ne, fa huwa sahibu bid'atin, to mutumin dan bid'a ne. Ga sahabi annabi ya ga wani dan aljanna, sai kace kai baka yarda ba, to ka zama dan bid'a. Fa huwa sahibu bid'atin, mutumin ya zama dan bid'a, wa dalalatin, da bata, shakun, ya zama to mai shakku ne fi ma qala Rasulullah, game da annabi alaihi salatu wassalam abin da ya faɗa. Yana da shakku game da abin da annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin faɗa. Wanda wannan wanda aka yi samun suna wannan katsalanda a yau shine masu ƙaryata hadisai gaba ɗaya, ko masu ƙaryata waɗansu sassa na hadisai. A jami'an mutum hadisi gashi ya inganta, ya cika ƙa'idodin inganci, ya ce bai yarda ba, shi hadisin bai imani da shi ba. An fahimci wannan? Da haka waɗannan masu inkarin hadisan annabi alaihi salatu wassalam ya zama wajibi akan al'umma su tsayu da bayanin aƙidarsu, saboda mutane wanda suna sace ma mutane musulunci, suna sace mutane imani, suna ɓata mutane addini da aƙida. Da sunan me? Da sunan cewa ƙur'ani zalla, da sunan cewa ƙur'ani kawai. Malik ya ce qala Malik ibn Anas, al-Imam Malik dan Anas yana cewa, Imamu Darul Hijra kenan, ya ce man lazima sunna, duk mutumin da ya lazimci sunna, ita yake bi keke da keke a cikin komai a rayuwar shi, wa salima minhu ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai suka kuɓuta daga sukar shi, bai kyamar su a zuciyar shi, bai sukar shi, bai sukar su cikin maganganun shi. Summa mata, sannan sai ka mutu kan wannan aqidar, sannan mutu ya mutu kan wannan aqidar, kana ma'an nabiyina, zai kasance tare da annabawa, was siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da wanda suka mutu shahidai, was salihina, da salihai, wa in kana lahu taqsirun fil amali, ko da yana da kasawa a waɗansu ayyuka, saboda yana da lahiyayyar aƙida, sai ya haɗu da waɗannan da Maliku ya ƙirga. Wato a hirɗinka ka mutu ba da aƙida mai kyau ba. Da ka mutu da aƙidar da ba ta da kyau, to motar ɗinka ya buga kenan. Kamar kana tuƙin mota ne a ce motar ya buga, akwai matsala. Amma ko da an samu kasawa a babin waɗansu ayyuka, in dai aƙidar kan lahiyayya ce, tauhidi lahiyayye ne, to duk yadda aka yi sai ka shiga aljanna. Ko da da zunubanka sun ma yawa ne, a biya da kai wuta a wanke ka, ƙarshe sai an kaka aljanna. Wannan ke nuna cewa me? Aƙida ita ce gaba da komai. Da haka dole malamai su mai da hankali wajen ingantar da aƙidar mutane, tauhidi ya tsabtatu ya wanku, sannan kuma a ɗora mutane kan madarar aƙida. Duk inda Ahlus sunna suke, su zauna su karantar da Ƙur'ani, su karantar da sunna, su zauna su koya ma mutane littattafan aƙida da tauhidi, a yaɗa ko ina, dattijawa su ji, yara su ji, manya su ji, mata da maza, kowa a hudubobi, gidan talbiji, radio, ko ina a yaɗa aƙida. Saboda wallahi duniya yanzu yadda ka san ƙwallo guda ce, kamar kowa na cikin ɗaki guda ne. Waɗannan kafofi na sadarwa a yanzu kowa yana zuwa yana baje kolin aƙidar shi. Shi yasa Ibn Usaimin rahimahullah tun yana da rai yake cewa zahimu ahlal bid'a, ko kuma zahimu ahlal batil fi mawaqi'it tawasul. Yace ku yi cunkoso da yan bid'a, ku yi cunkoso da mabannata a wajen yada sunna a cikin internet da kafofin sadarwa na zamani. Saboda da mutum yana iya yana da aƙida, daga shi ne sai wani ɗan ƙauye ko sai wani ɗan gari, sai ya shekara 40 ba wanda ya ji shi. Amma yanzu kuma zai yi sauti minti 5, minti 10, darasin awa 1, sai a ɗora Facebook, sai ga mutum 1000 sun kalla, mutum 200,000, miliyan 1 sai su kalla. Kuma cikin masu kallon nan mafi yawansu jahilai ne da ba su da ilimi. An fahimta? Shi yasa lokacin da muke ce ma mutane kar ku rinka sauraron 'yan bid'a, kar ku rinka sauraron batattu, ba dan wai muna ji ma sunna tsoro ba ne, a sunna ba wani tsoro kanta, ba dan wai muna ji ma kanmu tsoro ba ne, Na cewa za a wayi gari sunna za ta ɓace. A ba shi ba ne. Kai ne ake ji ma tsoro da kake bibiyar 'yan bid'a baka da ilimi, saboda za su yi bayanai da maganganun da baka da masaniya game da su, baka da ilimi game da su, baka da fahimta game da su. Shi yasa Allah yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. In ga masu kutsawa a cikin ayoyinmu, Allah ya ce to ka kawar da kai daga gare su sai sun shiga wani batun da ba wannan ba. Wanda duk yana izgili da Qur'ani ko yana kahirce ma Qur'ani ko yana fassara Qur'ani da son zuciya, yana yada bid'ar shi, to ka kawar da kai daga gare shi. Allah ya ce kada ka ainihin me, kada ka zauna tare da su, saboda me? Za su saka maka shubuha. Me yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in kun gamu da mutanen da suke bibiyar ayoyin da suke da kamanceceniya da juna, ayoyin da suke iya ɗaukar ma'ana sama da ɗaya, in kun ga wanda wannan shi ya sa musu kai su suke bibiya, Annabi ya ce ku kiyaye kanku daga gare su. Annabi yana ganin yana tsoron cewa Qur'ani babu gaskiya ciki ne, yana ji ma kanshi tsoro ne? La, sai dai kai da baka da ilimi ne ake ji ma tsoro. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam, ka dubi duk girman Umar da imanin shi da dagewar shi da musulunci, sai Annabi ya gan shi da wata takarda ta Attaura yana karantawa, sai ya ɓata rai. Ya ce ban zo muku da shiriya ba ne? Ban zo muku da hanya bayyananna ba? A mutahawwikuna fiha ibn al-Khattab, cikin ɗimuwa da rudu kuke. Saboda mai Annabi yana son ya toshe ƙofar kada ka rinka bibiyar shubuha alaihi salatu wassalam. Bal me yasa Annabi yake cewa in Dajjal ya zo, kamar yadda yake a hadisin Muslim da Imam Abu Dawud, ya ce duk wanda ya ji labarin Dajjal daga cikin ku ya ƙara nisa. Saboda me? Annabi ya ce kana iya haɗuwa da Dajjal kana ganin kai mai imani ne, amma kuma Dajjal ya ɓatar da kai. Saboda me? Mimma ya ba'athu bihi min shubuhat, saboda shubuha da yake yadawa. Kada ka mai da kunnanka na sauraron shubuha. Yanzu akwai mutane da yawa sun ɗauki aƙidar cewa mai wani da musulmi ne ya yi ridda saboda me? Ya je yana sauraron 'yan waɗanda ba su ma yadda akwai Allah ba, ya je yana sauraron 'yan ladiniya wanda ba su yadda da addini ba, ya je yana sauraron 'yan la'adiri, ya ce shi bai san akwai addinin ko babu, akwai Allah ko babu, shi ya ɗime. Sai a waye gari kai ma ka yi ridda ka bar musulunci. Sai a waye gari da ka yi imani da sunna, sai a waye gari kana inkarinta saboda ka je ka rinka sauraron 'yan bid'a. To da haka wannan sharri ne, kuma wajibin malamai a kafofin sadarwa su rinka yakar bid'a, su rinka bayanin sharrin bid'a. Amma ba malamai suna ce maka ba ka ji tsoron 'yan bid'a ne don suna tsoron wai sunna ba kan gaskiya ake ba, ko akwai wani abun da ake ɓoyewa wanda ana gudun a fallasa shi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kai ne ake tausaya ma. Su malamai in sun ji sun san yadda za su yi raddi, sun san ba gaskiya ba ne. Yanzu misali a jiya akwai wanda yake mai da martani game da wani ta'aliki da muka yi kan 'yan ƙur'aniyun. Abin da ya bani tausayi, hadisin da yake so ya jefa muna matsayin ƙalubale a Bukhari, yana jan isnadi, arma ya ce isnadin bai ba, karatun isnadi arma ya ce bai ba. Arma ba shine ke darasin, mai kyamara ne ɗauka ne yake. An fahimci wannan? Sannan abin da ya ƙara bani tausayi, hadisin da yake so wai shi a wajen shi ya ga ya zo wani babban abu, a ba da amsa, a ba da amsa. Hadisin yana gabas, shi kuma yana yamma. Ƙarshen hadisin yadda ya fassara shi daban, yadda hadisin yake daban. Saboda hadisi ne nawa? Na malakul mautu da annabi wa? Da Annabi Musa. Yawa, kaji wani ya ce Annabi Musa ya ce ban taɓa karantar da ku wannan hadisin ba. Ya ce yana da yaƙini kan haka, ban san gaibu ya sani ko ya ne ba. Ba mu saba karanta wannan, ba mu saba ganin wannan hadisi ba. Wanda muka yi karatu Lum'atul I'tiqad da su, ai mun yi magana kan wannan hadisi cewa malakul maut ya zo wajen Annabi Musa karɓar ran shi, Annabi Musa ya gaura mai mari. An fahimci wannan? Ƙarshen hadisin mi ya faru? Da Allah ya mayar da malakul maut cewa ka koma ka je ka karɓi ran Annabi Musa, amma ka ce mai in yana so ya ɗora hannun shi saman sa, adadin iyakacin abin da hannun shi ya taɓa na gashi, adadin wannan za a bashi na shekaru. Haka za ka gitta ma Annabi Musa wannan, aka ce ga abin da Allah ya ce.
Ya ce bayan wannan mi zai biyo baya? Aka ce mutuwa. Ya ce to a karɓe ne yanzu. Sai ya nemi alfarma Allah ya matso da shi, a ba shi damar a matso da shi ga al'ardul muqaddasa, al'ardul muqaddasa ramiyatan bi hajar, gwargwadon jihar dutse. Shi da ya zo fassara hadisi ya ce wai a hadisa an ce an kwankwace Annabi Musa da dutse, an tarwatsa shi, wai haka aka karɓi ran shi. Ya ce wai hadisi ne gai, waye gai wannan? Waye gai wannan? To yanzu nan mi yayi? Kaga kwata kwata bai fahimci hadisin ba, larabcin ma bai fahimta ba. Ya fassara hadisin daban da abin da hadisin ke cewa. To Qur'ani ma haka ne suke bai. Sai mutum ya ja aya ya fassara tana gabas, shi kuma ya yi yamma, yana ganin kuma ya zo da ilimi. Mutumin da Allah na tuba, karanta sunayen rijal ma ya gagare ka, kar ka ma iya karanta hadisin yadda ya kamata ya gagare ka, fassara ta gagare ka, kuma ƙalubale kake jewa muna. To a haka din in kun shiga a shahin sai kuma waɗansu suna yabon shi, Allah ya saka da alheri. To waɗannan mine ne? Jahilan ne, su ne ake ji ma tsoron. Amma ni da na shi tausayi ya bani, tausayi ya bani wallahi. Wanda kaga kwata-kwatan bai ma san meye hadisin ba, bai san yadda ake karanta shi ba, bai iya fassara shi ba. To abinda baka ma iya karanta shi ba, baka iya fassara shi ba, ya zaka kai inkarin shi? Har ka je kana jeho ƙalubale. Kaga irin wannan asali bai ma kamata ka kula shi ba. Kamata ne a ce ya je ya kawo dan gungu ko kuma ya kawo masu suka, dan su ne ake ganin manyan nasu. Saboda wannan bai kai a yi magana da shi ba ma asalan. Malai ci gaba da cewa qala Bishr ibn al-Harith, Malam Bishr dan al-Harith yake cewa as-sunnatu hiya al-islam, sunna ita ce musulunci, wal islamu huwa sunna, shi kuma musulunci shine sunna. Wato babu bambanci tsakanin musulunci da sunna. Wa qala Fudail ibn Iyad, Malam Fudail dan Iyad yana cewa, ina ganin ne ya kamata mu kwana saboda lokaci ya ƙure. Gobe insha Allah ta'ala sai mu sake tashi daga inda yake cewa qala Malikun. Hadha wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.